A misali, kaga kamar mu fara daga farko, shi wannan yaro da ya jagoranci yan uwan da ɗan uwansa da kuma wani abokinsu suka je suka kashe yarsa. So kaga a tun farko iyayen sun taɓa zargin sa da kashe ƙanwarsa. To amma kaga ba su ɗauki mataki ba, kuma ba su kuma sanar da hukuma ba. Amma sun zarge shi cewar shine kashe yar wata kanwa. A babbar matsala da ake fuskanta shine son 'ya'ya na iyaye. Wato alhamdulillah, jama'a assalamu alaikum. Wato abin da ya jawo wannan matsala ta yawan faɗace-faɗacen daba, gaskiya wato abin ya ta'allaka ne ga rashin ɗaukan mataki da gwamnati take yi. So da yawa za ka gani cewar idan an kama yaran nan, gaskiyar magana hukuma ba ta ɗaukan matakin da ya dace. Za ka gani sau tari idan 'yan siyasa sun shiga ciki, za a gani za a kama mutum ma da mummunan laifin da ya kamata a ce an tsare shi shekaru, amma sai ga an sake shi. So irin wannan yana ganin yana sa yaran, ko in ce su ma masu aikata laifin, suna ganin ƙamin, suna samun ƙarfin gwiwa cewar idan ma sun yin, in suna da wani wanda zai tsaya musu, ba za a ɗau mataki a kansu ba.
A kwana-kwanan nan an samu kashe-kashe musamman a unguwar Ɗorayi, inda za ka ga wata mata har gida aka kashe ta da ita da 'ya'yanta su shida.
Haka.
Haka kwanan nan ɗin dai a Ɗorayin wani ɗan daba da ya kashe wata. Duk da dai har yanzu ni ba ni da wani labari na cewa ta mutun ita ko bata mutu ba.
Haka.
Amma dai shi an tabbatar da cewa al'umma sun ɗauki mataki a kansa na ɗaukar doka a hannu.
Gaskiya ne.
To ya ka kalli waɗannan abubuwa biyu da suka faru a yankin Ɗorayi?
To alhamdulillah, kaga a wannan gaba wato a babbar matsala da ake fuskanta shine son 'ya'ya na iyaye. A misali, kaga kamar mu fara daga farko, shi wannan yaro da ya jagoranci yan uwan da ɗan uwansa da kuma wani abokinsu suka je suka kashe yarsa. So kaga a tun farko iyayen sun taɓa zargin sa da kashe ƙanwarsa. To amma kaga ba su ɗauki mataki ba, kuma ba su kuma sanar da hukuma ba. Amma sun zarge shi cewar shine kashe yar wata ƙanwarsa. Amma kaga ba su ɗau mataki ba. Kuma ya je sun kashe wata ƴar uwarta, sun je sun kashe ta ita shi da kishiyarta, inda suka kunna wa kishiyar mawuta. So kaga duk akwai zarge-zarge akai, amma iyayen sai suka bar ja bakin suka yi shiru.
Saboda shi suke zargi.
Kuma shi ake zargi. Amma haka sai ja baki suka shiru. To wannan din ma ta zo ta faru, Allah ya kaddara cewar ita ta kira kafin a kashe ta, ta kira wasu, ta sanar da su cewa ga abin da ake ciki. To kaga Allah cikin kudurarsa kuma aka samu aka kama shi. Kaga kamar shi ma wannan yaron wanda aka kashe, wanda ya je buga wa yarinya almakashi ya karɓi mata waya. Kaga shi ma an riga an sani, mutane ma al'umma duk gaba ɗaya mutanen unguwa sun sani.
Sun san da shi.
Mahaifiyarsa ta sani. Amma gani sun bar shi yana ya ci gaba da abin da yake yi. To kaga Allah cikin kudurarsa ya kawo ƙarshen sa shi ma a wannan karan. To a wannan gabar nake so in daɗa jan hankalin hukuma, lalle ta dinga ɗaukar matakin da ya dace akan mutane masu laifuka. Kaga da Allah ya sa suna yi, da wasu za ji tsoron su aikata. To amma kaga barin damar mutane suna barna, ana ɗaure musu gindi ko ana ba su wata kariya, shi yake sa kuma talakawa suke ɗaukan doka a hannunsu. Wanda kaga kusan idan hukuma bata yi ba, mutane suna ganin cewa wannan shine zai musu mafita. Hukuma ta ki ɗaukar matakin da ya dace, mutane su ɗauki doka a hannunsu. So kaga shi ɗin wannan, shi kansa wannan ɗaukan doka a hannu yana da matsala. Tunda tana iya yiwuwa wani daga yara ko garin faɗa ko wani abu an yi masa ihu, ko a wani dalilin wani abu, ko su ma ɓarayin su yi wani ihu, kaga a zo a kan shi a banza.
Haka.
To shine babbar matsala ta ɗaukan doka a hannu. Tunda babu wani wanda zai tsaya ya tantance me yake faruwa, kawai ana cewa kaza kaza, mutane sai su fara mutum da duka. Kaga nan da na kashe shi.
A mako makon nan akwai wani da na ga kayi tsokaci a kansa.
Haka.
Wani ɗan ina jin ko Bunkure ne. wanda ya fito Wani matashin ɗan daba da ya fito yana ɗuɗɗura wa gwamna a ashar.
Okay, haka. Wani ɗan siyasa ko? Haka, wani matashi. Gaskiya ne.
Ya ka kalli wannan bidiyon, kuma menene wace shawara za ka bayar?
Wato na ga bidiyon nan, wato wallahi azim ina ganin abun nan ya ɓata min rai ƙwarai da gaske. Wannan shine dalilin da ya sa ma na ɗan tuttura wasu gurare, musamman kafafen me yake labarai da kuma waɗanda suke da jibinci da harkoki na wanda suke da I mean, jibinci da harkoki na tsaro. Ba don wani abu ba, saboda irin wannan abun wato yara ne wanda tarbiyyar su dama ta riga ta lalace. Kaga wanda na tabbata ko ubansa ko uwarsa ko wani nasa zai ga wannan abun, amma ba za su iya ɗaukan wani mataki a kansa ba. So kaga idan an bari irin wannan abun ya ci gaba, hukuma bata shiga ba, to abin ci gaba zai yi. Lalle ne ya kamata hukuma ta ɗauki mataki akan wannan.
Irin ta daraja ta mai girma gwamna, musamman a ce wanda shine gwamnan jihar Kano.
Mai ci kuma.
Ya kake kallon a ce wani daga ciki wanda bai kai kowan kowa ba, mara kunya, ya fito kafar yaɗa labarai yana ɗuɗɗura wa gwamna ashar?
To kaga kamar da nake faɗa, wannan rashin tarbiyya ne. Kaga matsala daga gurin iyaye kenan. Saboda na tabbata duk mutumin da ya san mutuncin iyayensa ba zai buɗe baki zagi iyayen, dan na tabbata gwamna ya haife shi. Duk shekarun sa wannan gwamna ya haife shi. To amma kaga yanda ya fito ina danna ma ashar, wai har yana ɗauka yana ɗura ana tura duniya. Yana tabbatarwa da duniya cewa shi bai da tarbiyya. Babu maganar siyasa a ciki. Dole ne misali in maganar siyasa yake, ai ba gwamnan ba Abba ne kawai ya taɓa fita daga wata jam'iyya ya koma wata jam'iyya ba. Da kuma gwamnatin an yi a nan Kano, an yi a Sokoto, ina ne, duk gashi nan, duk gari garuruwa da dama state an yi. To amma mai isa sauran garuruwa ba su da rashin mutunci irin wannan, yaran su ba su da rashin mutunci irin wannan, sai a nan Kano? Ai akwai rini a ciki. Wannan ya kamata lallai hukuma ta ɗauki mataki a kai.
To kashi a ƙarshe, faɗan daba yana neman dawowa a cikin ƙwarar birnin Kano.
Gaskiya ne.
Wanda a kwana-kwanan nan ya faru a wajejen Sabo Ƙofa ɗin nan. Kuma an yi shi har kashi biyu da ɗan Agundi.
Haka.
Kwamanda, me kake ganin ya dawo da wannan, yake neman dawo da wannan faɗan daba?
To gaskiya kamar yadda na fara bayani a baya, akwai matsala ta hukuma ita ma. Ko in ce ma gaba ɗaya ɗungurungun matsalar ta hukuma ce. Wato babban abin da ya faru lokacin da gwamnati ta ɗauki 'yan sanda na jiha, ya kamata a ce ta ɗauki 'yan kwamitocin tsaro na unguwanni wanda su ne suke da jibinci misali da dukkan wasu al'amura da suka shafi unguwanninsu, wanda duk abin da yake faruwa ko zai faru ƙanƙanin lokaci za su iya ganewa kuma su ɗauki mataki. To amma sai zamana maimakon hukumar tashi ta ɗauki wayannan 'yan sanda na jiha, a ɗebi wayannan a saka su a ciki, a'a, ba a ɗebi wayannan ba, kawai sai aka ɗebi su daban. So kaga zai daɗa karya wa su wayannan masu aiki na tsaro na unguwanni, zai karya musu gwiwa, yanda kaga sai in ma suna yi hukuma ba ta kula da su ba. So wannan yana daga cikin babban matsalar ta haifar da wannan abu.